Taskar labarai. Mai saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi. Wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana wasu addu'o'i uku da Allah Subhanahu wa ta'ala baya juyar da su. Da yake kuma akan ce kotu gidan bankashi, za ku ji yadda wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a babban birnin tarayya Abuja ta bayyana ƙarara cewa karuwanci a babban birnin tarayya da yawon tazubar haramun ne, yayin da ta kori ƙarar da wasu karuwai suka shigar gabanta. Can daga jihar Bauchi kuma za ku ji yadda 'yan sanda suka kame mutane huɗu da zargin kisan wata dattijuwa mai shekara 70 bisa zarginta da laifin maita. Muna nan tafa da rahoton tukunyar azumi, waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafa ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci, tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran, ku dakace mu.
Salamu alaikum, Alhaji.
Kai, katafaren kantin City Mall ya haɗu, zo nan zauna ka gani. Yawwa, ka ga nan ɓangaren kayan yara ne da jarirai kawai. Nan kuma ɓangaren sayayyar da zaka yi ne, wato kayan mata. Kaga atamfofi, leshina, abaya, underwears. Kaga wannan kantar kuma jewelries ne da cosmetics da jakunkuna zalla.
Ikon Allah, Alhaji, ban ga ɓangaren na maza ba.
Ɗan Garba kenan, duba nan, kaga wannan kantar shaddoji ne da yadika na gani na faɗa, jallabiya, huluna.
Ga kuma takalma na maza da na mata na gani.
Ashe kana gani, ɗan Garba, kaga nan kuma kayan kicin ne zalla. Wannan kanta kuma turaruka ne da na'urar turaren wuta na ɗaki, ka gani? Kayan kwalan da makulashe dangin ice cream da kayan jika makoshi. Ɗan Garba, duba wancan kantar, gaba ɗaya kayan abinci ne kowane nau'i.
Kai, City Mall gaskiya kantin nan ya haɗa komai.
City Mall na nan a lamba 422 Kuntau Junction, Ɗorayi Babba, ƙaramar hukumar Gwale a nan Kanon Dabo. Ko ka kira 08065959425.
Bibilanci kamfani mai inganci na man gashi ya fito amare yan mata ku neme shi da hanzari.
Eh, tabbas shahararren kamfanin nan mai suna Bialash shi ne kawo muku tallafi domin magance lalacewa, su kurkucewa, taɓarɓarewar gashi, inda ya kawo muku ingantaccen man gashi mai suna Bialash da sanya gashi ya laushi, lukui-lukui, lumus tubus, kuma ya tsaye, ya tsini, ya tsere tsananin tsawo. Bialash ya dace da tsofaffi da 'yan mata da zawarawa da amare.
Biya Lash za ka same mu Alfijir Herbal Medicine Center, Maidila, unguwar Fulani, namba 38 Inuwa Plaza, titin Dan Maliki.
Ko kantin Dan Gora, lamba 13, kasuwar Kurmi Yan Soso. Ko ka garzaya gurin Alhaji Hassan Kutubiya Makera, shi ma a kasuwar Kurmi. Kuma Alhaji Bashir Mai Jimuna da ke lamba 79B, shi ma a kasuwar Kurmi.
Ko kuma Alhaji Aminu Pilot Brigade Gama, Alhaji Labbo Street, Yar Katanga.
Ko ofishin Alhaji Buhari Sani Isa BIS da ke Gwammaja. Ko gyaɗe-gyaɗe wajen Dr. Muhammad Kamis Kibiya mai gaskiyar lamari. Ko shagon Alhaji Alkasim Gali mai turare, unguwar Dabai Gwani Dan Zaira Street.
Ko kuma a sami ma'anar waya kamar haka: 08029041400. Sai kun zo. Sai kun zo.
Kamfani mai inganci na man gashi ya fito amare yan mata ku neme shi da hanzari.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. To kamar kullum kuma shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, inda a yau rahoton na guzurin gobe alkiyama zai bayyana addu'o'i uku da Allah Subhanahu wa ta'ala baya juyar da su. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar mai mai rana ya haɗa mana.
Addu'o'i ukun da Allah baya juyar da su, kamar yadda suka zo a hadisin da Turmuzi da Ibn Majah da Ɗabarani suka rawaito, wanda aka karɓo daga Abu Huraira radiyallahu anhu, su ne: Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, mutane uku ba a juyar da addu'arsu: addu'ar shugaba adali, da ta mai azumi yayin da ya zo buɗe baki, da addu'ar wanda aka zalunta wacce ake ɗaukaka ta saman girgije a.
Buɗe mata ƙofofin sammai. Ubangiji yana cewa, na rantse da buwayata sai na taimake ka kai mai wannan addu'ar, ko da ba yanzu yanzu ba. Ma'ana, mu guji cutar duk wani shugaba adali, domin zai iya fusata ya kai ƙararka wurin Allah, kuma Allah zai amsa. Shugabancin kuma hawa-hawa ne, mai gida ma shugaba ne a gidansa. Mu dage da addu'a yayin buɗe baki domin Allah zai amsa. Sannan mu guji cutar kowanne irin mutum, domin galibin waɗanda ake cutar su Allah suke kaiwa ƙara. Wani lokacin kuma sai ka manta ka cuci mutane, sannan Allah ya isar su za ta kama ka a rasa dalili, domin ba a ɗora maka masifar a daidai lokacin da ka zalunce su ba. Wannan ce ta sa waɗanda aka cuta ba su san lamarin Allah ba, sai a samu wasu su ɗauka ƙarar da suka yi da addu'arsu da Allah ya isan su ba ta shiga ba ne. A shirinmu na gaba, idan Allah ya amince, za mu kawo muku burin waɗanda karansu ya kai tseko a kan sha'anin watan Ramadan. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya bada lada ya kuma sa mu dace. Idan kuwa shirin na Taska kai tsaye leƙa babbar kotun tarayya da ke zamanta a babban birnin tarayya Abuja. A Larabar nan ce kotun bisa jagorancin Justice James Omotosho ta kori ƙarar da wasu mata masu zaman kansu lakabin karuwai suka shigar suna ƙalubalantar yunƙurin ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike na kama su da kuma gurfanar da su bisa zargin yawon tazubar a titunan babban birnin tarayyar Abuja. Tun da farko dai lauyoyin matan ne suka garzaya gaban kotun ɗauke da wani roƙo mai kwanan watan 14 ga watan Mayun shekara ta 2024, inda jagorar lauyoyin matan masu zaman kansu, Barista Romy Mom, ta bayyana wa kotun cewa kama matan masu ragaita da sunan tazubar a titunan babban birnin tarayya Abuja tamkar tauye haƙƙinsu ne na bani Adama, kuma ya saba da sashe na 6 ƙaramin kashi na 6 ba da sashe na 41 ƙaramin kashi na 1 da kuma sashe na 42 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan, da ma kuma oda ta 3 rule na 6 da na 9 na dokokin gudanar da shari'un haƙƙi a manyan kotunan ƙasar nan da aka gyara a shekara ta 2019. Matan dai sun roƙi kotun da ta dakatar da ministan na Abuja da kuma duk wata hukuma da ka iya hana 'yan yawon na tazubar a titunan Abuja rawar gaban hantsi da sunan 'yanci. Sai dai kuma a wani martani da babban lauyan gwamnatin tarayya bisa wakilcin Barnabas Onoja ya gabatarwa da kotun, ya bayyana cewa dukkan bayanan da masu karar suka gabatarwa da kotun ba gaskiya ba ne, hasali ma batu ne mai ɗauke da batutuwan da ke cin karo da juna. A hukuncin da ya karanta, mai shari'a Justice James Omotosho ya warware batun na karuwan, inda ya ce kafa hujja da chapter ta 4 da sashe na 44 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan tamkar halasta bakar sana'ar ta karuwanci ne, bayan kuwa tuni sashe na 405 ƙaramin kashi na 1 da ya bayyana ƙarar cewa karuwanci a Abuja haramun ne. Har ila yau tuni sashe na 405 ƙaramin kashi na 2 da ma sashe na 407 ƙaramin kashi na 1 da na kundin Penal Code ya Allah wadai da ƙazamar sana'ar ta yawon dandi. A ƙarshe Justice James Omotosho ya bayyana ƙarara cewa kotu ba ta da wata masaniya inda harkokin karuwanci ya halasta a ƙasar nan, sai dai can a ƙasashen yammacin Turai da kuma ƙasar Netherlands, wanda a baya-bayan nan karuwan ƙasar suka samu lasisi da tagomashin fansho da garatuti a matsayin ladan gabe daga gwamnatin ƙasar. To daga kotun kuma idan shirin na Taska kai tsaye leƙa can jihar Bauchi, rundunar 'yan sandan jihar ce ta tabbatar da kame wasu mutane huɗu bayan da ake zargin sun haɗu sun hallaka wata dattijuwa mai shekaru 70 bayan da suka zarge ta da maita. Wakiliyar Taska Amina Ahmad Makoda na ɗauke da ci gaban wannan labari.
Al'amarin mai matuƙar sanya ɗimuwa da tashin hankali gami da ban ta'ajibi ya afku ne a ƙauyen Jinka, yankin ƙaramar hukumar Kirfin jihar Bauchi, inda ake zargin wasu mutane da suka haɗar da Lirwanu Mani laƙabin Ciroman Gobir da Ila Amo laƙabin Marafar Gobir da kuma wani mai suna Jamilu sun haɗa kai sun hallaka dattijuwar mai suna Mama Talatu Joshua mai shekaru 70 a duniya bisa zargin maita. Da yake yi wa majiyar Taska ƙarin haske dangane da faruwar lamarin, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Bauchi, SP Ahmad Wakili, ya tabbatar da faruwar lamarin ne, inda ya ce masu katoɓarar sun taka ƙafa da ƙafa ne inda suka tare dattijuwar kuma suka daddatsa ta da adda. Wai dan matar guda daga cikin masu katoɓarar ta yi mafarkin dattijuwar wai mayya ce. Kawo yanzu dai tuni rundunar 'yan sandan ta fara faɗaɗa bincike, inda kuma rundunar 'yan sandan ta sha alwashin tabbatar da adalci. Amina Ahmad Makoɗa, Taskar Labarai.
To Amina, Allah ya tsare mu da azal. Idan kuwa shirin na Taska ya leƙa rundunar 'yan sandan ƙasar nan da ke da matsuguni a babban birnin tarayya Abuja, da alama dai turka-turkar da ake fama da ita na sashen nan na 127 ya kawo ƙarshe cikin dokokin 'yan sanda. Domin jin me wannan sashe ke ɗauke da shi, ga rahoton wakiliyar Taska Rabi'a ta Hallir Wailari.
Idan za a iya tunawa dai, a shekara ta 2021 da ta gabata ne dai rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta kori wata jami'arta mai suna Mrs. Olajide Omolalo bayan da aka same ta da laifin yin ciki ba tare da aure ba. Lamarin da ya sa ta garzaya gaban kotu tana roƙonta da ta dakatar da babban sufetan 'yan sanda na ƙasa da kuma rundunar 'yan sandan ƙasa daga korarta. A Larabar nan ce kuma sabon labari ya ƙullu da ke bayyanawa ƙarara cewa a yanzu haka babu wata doka da ta haramta wa jami'a ɗaukar ciki ko da ba tare da aure ba yayin da take aiki na 'yan sanda. Da take yi wa manema labarai ƙarin haske, mataimakiyar babban sufetan 'yan sanda na ƙasa AIG Aishatu Baju ta bayyana ƙarara cewa tuni aka soke sashi na 127 na dokar 'yan sanda wanda ke ɗauke da haramci. Rabi'atu Halliru Wailari a Taskar Labarai.
To Rabi'a, sannu da ƙoƙari. Idan kuwa shirin na Taska ya leƙa kasuwannin jihar Kano, za ku ji yadda kayayyaki suke hawa da sauka, inda al'umma ke kokawa da tsadar citta. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Hauwawa Aliyu kan Karofi na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Ko da yake dai al'umma na ci gaba da tururuwar zuwa kasuwa domin siyan kayayyakin amfanin yau da kullum. Bisa hakan Taska ta shiga kasuwar Rimi, musamman ma ɓangaren masu sayar da kayan lemo da kuma kayan ƙamshi, domin jin koya nasu da kuma yadda al'umma ke zuwa.
Kan azumi ya kama citta mun ta 650, yanzu kuma 700 ta yi gaskiya. Ciniki kuma da ake yi na da yanzu gaskiya har yanzu zama ke ba ciniki sosai. Buhun ta 700 ne, kwanon ta 27,000 ne, yanzu kuma 30,000 ne kwano. Ta tafarnuwa gaskiya ta samu sauƙi, yanzu kwanon ta 10,000 ma ana sayarwa, amma farkon azumi dai 20,000 ne, 25, amma ta sauko tafarnuwa ba. Masu kuɗin azumi dai gaskiya dai ta 200 ma mun daina kulla, yanzu sai ta 500, amma kafin azumi cikin azumi ma ta 200, amma yanzu sai ta 500.
Sai dai wani binciken da Taska ta gudanar ya gano cewa citta ta ƙara tsada yayin da wasu kayayyakin lemon suka zama kwashe-kwashe saboda ƙarancin masu saya.
Suna na dai Muhammadu Bashari, ina zaune a kasuwar Rimi, sana'a ta sai da kayan lemo da kayan omo. A kayan lemo fa suna tafiya alhamdulillah, dan ana siyan sosai sosai. Dan ciniki yanzu ya ninka ba kamar da ba.
Fatan dai Taska Allah ya ci gaba da sako da farashin. Hauwa Ali kan Karofi, Taskar Labarai.
Mai saurare, kada dai ka shafa, shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwayi sashinmu na talla.
Ga wani saƙon tunasarwa daga shugaban ƙaramar hukumar Gabasawa, Honorable Pharmacist Sagir Usman Abubakar, da fatan al'umma za a yi amfani da wannan dama domin rabauta da ladan da Allah Subhanahu wata'ala yake rabauta bayansa.
Ramadana yana da lokuta guda 90 da ake yin addu'a a cikinsu, kuma duk addu'a ba a dawowa da ita. Kana da lokacin sahur guda 30. Duk lokacin sahur ɗin nan kai addu'a ba a dawowa da ita.
Kana da lokacin buɗe baki guda 30. Duk lokacin buɗe bakin nan ba a mai da addu'a. Kana da tsakan yin azumi, kana cikin yin azumi bakinka bai ci komai ɗin nan ba, bai sha komai ba, in kai addu'a Allah ba ya maido da ita. To waɗannan lokuta guda 30 sau uku lokuta ne da zaka mai da hankali bayan sauran lokuta ga su nan buɗe, amma waɗannan na musamman ne.
Wannan saƙo ne na tunatarwa daga shugaban ƙaramar hukumar Gabasawa, Honorable Pharmacist Sagir Usman Abubakar.
Ku sabunta alaƙa da kyakkyawan ɗanɗanon lemu na Tiyara.
Tiyara ya dace da duk bukatunku na lemu mai daɗi da gamsarwa a koyaushe, domin Tiyara na da sauƙin farashi sannan da sauƙin haɗawa, wanda yake samar da lemo mai yawan lita 1.5 a kowane mazubi.
Yana zuwa da ɗanɗano irin strawberry, mango, abarba da kwakwa, berries da kuma orange. Ɗanɗanonsa na ƙwarai kuma yana ba da gamsuwa na haƙiƙa.
Sai ku daina damuwa, gashi kun samu lemo mai sanyaya rai da ƙara walwala a lokacin da rayuwa ta matsa. Tiyara yana nan domin kwantar muku da hankali cikin sauƙi da ɗanɗano daidai da yadda kuke sha'awa.
Ku nemi garin lemon Tiyara a sachet kan farashi kalilan a duk shaguna da kantuna da ke kusa da ku.
Ku tabbatar kun sai mai shaidar hukumar NAFDAC a jiki.
To madalla. Mai saurare, kana iya bibiyan ma shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. To idan kuwa shirin na Taska ya koma rundunar 'yan sandan jihar Niger, rahotanni ne ke bayyana yadda rundunar ta fara faɗaɗa bincike kan wani jami'in 'yan sanda da ake zargin ya sha yayi mankas yayin da yake marisa kuma ya hallaka wani matashi ta hanyar ɗirka masa bindiga. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Naja'atu Idris Sabon Sara na ɗauke da ci gaban wannan labari.
Tun da farko dai an yi zargin jami'in 'yan sandan wanda aka sakaya sunansa ya shiga maye ne ta hanyar shan barasa, inda ake zargin ya harbe matashin mai suna Sani mazaunin yankin ƙaramar hukumar Chanchaga a jihar ta Neja. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa matashin ya fito a talatainin dare ne inda ya yi arba da ɗan sanda wanda shi kuma ya harbe shi har lahira. Kawo yanzu dai tuni kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Neja, SP Wasiu Abiodun, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce suna kan bincike kuma da zarar bincikensu ya kammala za su sanar da manema labarai. Naja'atu Idris Safiyanu Sabon Sara, Taskar Labarai.
Ai dama akan ce kamar uwan laifi. Da yake kuma watan azumin Ramadana na dab da rabawa zuwa tsakiya, har yanzu al'umma na ci gaba da tururuwa zuwa shagon teloli domin dai samun ɗinkunan sallah. Domin jin yadda take kasancewa a shagunan na teloli, ga rahoton Fatima Ibrahim Gyaɗi-Gyaɗi.
Bisa al'ada dai irin wannan lokaci na watan Ramadan idan ya shigo mako na biyu, akan samu wasu cikin teloli musamman wanda suka yi fice wajen daina karɓar ɗinki, la'akari da tarin ɗinki da telolin suka ce yakan hana su barci. Taska ta zagaya wasu shagunan teloli domin ganewa idonta yadda hada-hadar ɗinkin take kasancewa, har ma kuma ta tattauna da wasu daga cikin telolin wanda ke kokawa da tsadar kayan ɗinki musamman na mata.
Sana'ata shine ɗinki amma na mata. Ana kawo ɗinkin amma ba kamar sallolin da suka wuce baya ba gaskiya. Amma dai haka yanzu na rufe karɓar ɗinki, sai dai wasu telolin wasu suna ɗinkunan su sun buɗe suna karɓa har yanzu. Amma dai har yanzu gaskiya ana kawo ɗinki, alhamdulillah.
Tunda an ce kayan masarufi sun sauka, to ba mu sani ba su kansu su ma ɗinkunan sun sauka ne ko yaya?
A gaskiya dai kayan ɗinki a yanzu haka gaskiya sun tashi ba kamar da ba. In aka ce kamar misali kafin azumi, da kin ga kafin azumi idan an zo yin ɗinki za je kayan suna ta tashi sosai. To amma dai gaskiya kafin azumin nan da cikin azumin nan kayan ɗinki yanda suke haka suke. Amma dai gaskiya ba za ka kamanta kamar azumin da aka yi bara ba. Idan shafi ana sayar shi 250 bara, to wannan 450 ko da 70 ko 500 ma a wani wajen.
Su ma a nasu ɓangaren telolin maza sun bayyana yadda suka samu tagomashin yawan ɗinkuna a wannan shekarar, har ma kuma guda cikin telolin ya bayyana cewa tuni ya rufe karɓar ɗinkin.
Gaskiya dai ana ƙoƙari sosai da sosai, duk da dai gari ba kuɗi, amma dai ana ɗinki sosai da sosai, dan wasu matan wajen azumi saura wata 2 suke kawo saboda irin matsalolin da ake samu a gun teloli.
Fatan Taska dai teloli za su cika alkawari domin gudun sanya wasu kuka. Fatima Ibrahim Gyaɗi-Gyaɗi a Taskar Labarai.
To Fatima, Da fatan an ɗinka miki naki domin gudun kuka gabanin sallah. Da yake kuma masu azancin magana kan ce babu nakasashe sai ƙasashe, wani bai buƙata ta musamman da ya samu makanta ya kuma ce lala lala shi da bara. A yanzu haka dai ya ce rashin jari na neman tilasta masa yin waccan bara. Ga dai wakilin Taska Munzali Muhammad Hausawa.
Lallai haka ike, babu nakasashe sai ƙasashe. Malam Isiyaku Muhammad mutum ne wanda ike baya gani, ɗan shekaru 28 da haihuwa a duniya. Yana zaune a kudancin garin Kaduna. Ya shaidawa jaridar Aminiya cewa har sana'ar hada-hadar kuɗi ta POS yana yi a baya, amma a yanzu ba shi da jari. Jaridar ta ga yadda makahon yake sarrafa manhajojin WhatsApp, Facebook, kuma yake sayar da data kai tsaye daga wayarsa ta hanyar amfani da tsarin Smart Cash tare da tura kuɗi ta wayar tasa, kamar yadda ya gwada wa wakilin Taska. Ɗan asalin garin Yalwa ne da ke ƙaramar hukumar Tudun Wada Ɗan Kade da ke nan jihar Kano. Ya kwashe shekaru kusan 5 yana zuwa yawon bara a garin Kafancan da ke jihar Kaduna. Kaico! Taska ta samu zantawa da shi inda ya gwada duk abubuwan da yake yi da wayarsa, ciki har da lalubo waƙar da ya yi ya kuma tura cikin wani zaure na mawaƙa ba tare da wani ya nuna masa ko ya taimaka masa ba. Yana iya wa kuma tattaunawa da kowa ta hanyar sauti ta manhajar WhatsApp tunda bai iya rubutu ba, amma da kansa yake buɗewa ya lalubo wanda yake son turawa da saƙo kuma ya tura masa. Ka san ina yin waƙoƙin yabon Manzon Allah, idan na samu karin baiti sai na ɗauko wayata na rera tunda ba zan iya rubutawa ba. Idan na gama haɗa adadin baitukan da nake so, akwai ɗalibai 'yan Islamiyya sai na ba su mu je inda ake buga waƙoƙi a studio sai su hau su rera. Ba ni nake rerawa ba, amma duka waƙoƙina ne. A can garinmu nake wannan, kuma a yanzu haka ina da ƙasidu da aka buga sun haura guda 20. Munzali Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To Munzali, ai dama akan ce nakasar zuci ita ce nakasa, ba ta wani sashi na jiki ba. Cikin rahotonmu na Tukunyar Ramadan, wakiliyar Taska Yusra Baffa Shu'aibu ta shirya tsaf inda za ta kawo mana yadda ake kunun gyaɗa.
Tukunyar Ramadan. Uwar gida, barkanmu da shan ruwa, da fatan an sha ruwa lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu, amin. Kamar yadda aka sani dai, shi dai azumi lokaci ne da ake sauya abinci ko abin sha domin samun ingantacciyar lafiya. To a yau uwar gida da amarya, tukunyar tamu tana ɗauke ne da kunun gyaɗa da kuma ƙosai. Abubuwan da uwar gida da amarya za ta tanada idan za ta yi kunun gyaɗa: shinkafa, lemon tsami, siga, madara. Da farko za ki gyara gyaɗanki, ki wanke ta, ki shanya ta ta bushe, sai ki soya ta sama-sama, ki murje ta ɓawonta ya fita, ki jiƙa ta da shinkafar, ki markaɗa su tare, sai ki tace da abin tata ko rariya, sai ki zuba a tukunya, ki ɗora a wuta, ki ta juyawa har ya tafasa. A lokacin da kika ɗora ƙullunki a wuta, ba za ki tashi ba saboda kar ya tafaso ya zuba. Sai kina zaune a wajen kina juyawa. Ki ta juyawa har sai ya miki yadda kike so, sannan ki sauke shi. Dama kin matsa lemon tsamin ki a kofi, sai ki zuba shi shi ma ki juya. Sannan uwar gida ko amarya, kar ki saka suga bai wuce ba, saboda idan kika saka suga da zafi zai iya tsinkewa. Sai ya wuce zaki saka sugan ki, sannan ki zuba madarar ki. Shikenan, mun gama kunun mu. Abubuwan da uwar gida za ta tanada idan za ta yi ƙosanta: da farko zaki samu wake, sinadarin ɗanɗano, gishiri, kori, mai, sai kayan miya. Da farko zaki wanke waken, ki cire hancin sa ya fita ta, sai ki jiƙa shi kamar na minti 10. Idan ya jiƙa, sai ki zuba kayan miyan ki, sai ki yanka albasa, sannan ki bayar a kai miki markaɗe. Idan an kawo, sai ki zuba sinadarin ɗanɗanon ki, ki sa gishiri, ki sa kori, sai ki ɗauko ludayi ki fara buga shi. Idan kin ga ya miki yadda kike so wajen bugu, zaki bari sai ya bugu sosai, sai ki ɗora man ki a wuta. Idan yayi zafi, sai ki nemi ƙaramin ludayi kina ɗiba kina sakawa a cikin man kaɗan kaɗan, kina soyawa har ya soyu, ki kwashe. Shikenan, mun gama ƙosan mu. Idan Allah ya kai mu a shiri na gaba, za mu kawo muku wani sabon girke-girken da za mu sha ruwa da shi. Yusra Baffa Shaibu a Taskar Labarai.
To Yusra, da fatan uwar gida da amarya za su gwada domin dai nishaɗin mai gida. Kafin mu karkare shirin, takardar wata baiwar Allah ce ɗaliba da Da ke neman tallafin ku bayan Allah na kuɗin rijista 66,500, wanda ta ce ƙarfinsu ya ƙare, ba ta da hali, ana kuma dab da rufe wannan registration, inda take neman ɗaukin ku bayan Allah. Sai kuma wani bawan Allah da ya shigo yana neman tallafin ku bayan Allah, kamar yadda za a ji shi da bakinsa.
Taimako nake nema.
Na me?
Mahaifiyata ba ta da lafiya, sannan kuma akwai yara ƙanane, ƙannena ne duk suna kuma ƙarƙashin kulawata ne. Saboda haka ina neman taimako alfarmar wannan watan, ina neman al'umma na annabi a taimaka mini. Saboda a halin da ake ciki na yanzu, wallahi kwana na biyu bana samun abu da zan yi suhur da shi, bana kuma samun abu da zan yi buɗe baki da shi, haka nake azumi.
Masu tallafawa, Allah ya saka da mafificin alkhairi, wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan lokaci. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano, sai wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, Abubakar Balarabe ne ya tattara mana sauti. Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da saurare lafiya.